وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka. Yau muna nawa kenan? A? Ban ji ba. Darasinmu na 15 ne, amma muna nawa ga watan musulunci?
Wannan musulunci yau 20.
20 daidai. 20 daidai ga watan Jumada Thani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yayi daidai da 31 ga watan 12 miladiya shekara 2023 in ya inganta. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 15 daidai a cikin wannan littafi mai suna sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha, na babban malami shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. A sa wannan. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, satin da ya wuce mun tsaya daidai inda malam yake cewa annazur ila mawdu'is sujud, shine kallo mutum ya sa idanun sha inda zai sujada, wal khushu'i, da kuma nutsuwa a cikin wannan sallai, wanda mun karanta hadisai guda biyu zuwa uku cikin wannan babi. Malam ya ce zai mana bayani wurin da ya dace mutum ya sa idan shi in zai yin sujada. Eh, afwan, mutum ya yi kabbara harama, in yana tsaye, ina ne ya kamata mutum ya sa idan shi a cikin sallah? Malam ya ce da kuma nutsuwa a cikin sallah. Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kasance idza salla qata ra'sahu, shine yana daidaita ko yana dan dukar da kanshi zuwa ina, a inda ya sa idanuwan shi mi nan yana magana yana daidaita da kanshi, sai ya ce warma bi basrihi nawil ard, sannan ya sa mi idanuwan shi suna kallon ƙasa, shine inda zai sujada. Malam ya ce shi kuma wannan Imamul Baihaqi da Hakim wa sahahu, kinan Hakim ya inganta wannan hadisi, wa kama qala, kamar yadda ya ce wal hadis awwal shahid min hadisi ashara min ashabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wannan hadisi yana da kamar shaida, akwai mutum sama ko kusan 10 na sahaba annan Muhammad wanda suka rawaito wannan hadisi. A cikin ilimin hadisi, hadisin da mutum sama ga 10 ya rawaito shi, me ake ce mishi? Hadisi da sahabbai da yawa suka rawaito shi, shine ake ce ma hadisi mutawatir. Eh, hadisi mutawatir mahi yawancin su hadisai ne da wahala ka samu hadisi wanda yake mutawatir ne kuma hadisi ne wanda yake da'ifi. Da kaji hadisi mutawatir, to kawai hadisi ne sahihi. Mahi yawan sahabbai, duk hadisin da mutum da yawa ya rawaito shine ake ce ma hadisi mutawatir. Ai shine da ya zo yana kalkasa ma hadisi bayan wancan, sai ya ce bayan mutawatir akwai mi? Akwai hadisi wanda ake ce ma aziz, akwai mashhur.
Sannan akwai mi gharibul hadis. Hadisi gharibi shine wanda mutum ɗaya ya rawaito. Da kaji an ce hadisi gharibi ne, kamar hadisi innamal a'malu binniyat, hadisi gharibi ne. Muna fahimta? Kamar yanzu kuma in kaji shine a yake cewa cikin Baiquniya ya ce wal hasnu ma'arifu turqan wa gada rijalu la kasahi ishtahara. Sai ya ce al azizu marwi ithnaini aw thalatha. Hadisi azizi shine wanda mutum biyu ya rawaito ko uku. Muna fahimta? Mashhur sai ce kuma fauqa ma thalatha. Hadisi mashhur shine wanda kuma sama ga wanda ya rawaito. Gharibun ya ce ma rawa rawun faqat. Hadisi gharibi shine wanda rawun hadisin shi kadai ya rawaito wannan hadisin. Kamar yanzu wannan hadisi da na baku na innamal a'malu binniyat. Alaikum salam. Hadisan da wanda ba su da yawa in ka ɗauka shine hadisi mashhuri da hadisi aziz har da gharib imma. Saboda mi mahiyanci annan Muhammad sallallahu alaihi yana tare da sahabban shi, ko ba haka nan ba? In yayi magana sahabbai duk suna ɗauka wannan hadisan sai su yi mi, suna ɗauka wannan magana sai su ta karantar da mutane ita. Kenan kaji akwai hadisi mutawatir, akwai mi mashhur, akwai aziz, sannan akwai gharib. Muna fahimta? Malumai suka ce hadisi mutawatir shi kai tsaye hadisi ne wanda yake mi ingantacce. Saboda mi hadisi ne wanda sahabbai da yawa suka rawaito. To shine mala ya ce wanga hadisin yana da mi akwai sahabbai shaida mi sahabbai 10 wanda ko sama ga 10 wanda suka rawaito wannan hadisi, wanda yake cewa annan Muhammad sallam yana sa idan shi inda zai sujada. In mutum yayi kabara kenan ba gaban shi yake kallo ba. Kun san me yasa? Akwai daga cikin malikiya wanda hatta Imam Malik rahmatullahi alaihi ya ɗauka da aka ce mutum na fuskantar gaban shi shine wai mutum zai sa idanuwan shi suna kallon gaban shi. Muna fahimta? Da malam ya ce annan Muhammad sallam yana sa idanuwan shi su kalli ƙasa, shine yake ce ma wanga hadisin da kake kallo Hakim da Baihaqi sun rawaito shi, ya ce kuma wannan hadisin yana da mi, yana da shaida irin sahabbai wanda suka rawaito wannan hadisin, wani sahabbai 10 ko sama ga 10. Yace in ka ɗauka Ibn Asakir ya kawo da kuma cikin Irwa'ul Ghalil shi ma malam ya kawo wannan. Kenan mi in mutum ya ce Allahu Akbar, bayan ya daidaitar da kanshi zai sa idanuwan shi suna kallon inda zai sujada ne. Muna fahimta? Kenan idanuwanka ba ƙura su ba kake su kalli gabanka. Kayi haka sai ka sabkar da idanuwanka su kalli mi inda za ka yi sujada. Muna fahimta yan uwa? To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kun ga yau har mun shiga cikin karatu mi musalawul hadis, wanda yana da kyau a ce mi musamman matasa suna karatu ɓangaren hadisi. Da kaji an ce wannan hadisi mutawatir ne, ka san me ake ni. Da kaji an ce wannan mashhur ne, wannan aziz ne, wannan garib ne, musamman in ka ɗauki sunan, kamar yanzu in ka ɗauki sunan Tirmidhi zaka ji yana cewa wannan hadisi garibi ne, wannan mashhur ne, wannan aziz ne, da sauran littattafai. Kenan daga kaji kai zamana karatun da ake har yanzu irin karatun da ne. Da malami zai karanta ma karatu sai ka ji ya ce hadisu na garib, wannan hadisi garibi ne, sai a wuce. Kai ma in ka zo sai dai ka ce hadisi, to wai me ya garibi? Muna fahimta? To Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu baki ɗaya. Sai malam ya ce walamma da khalal ka'aba, lokacin da annabi Muhammad sallam ya shiga Ka'aba, ma khalfa basrihi mawdu'u sujud hatta kharaja minha, idanuwan shi ba su kauce ma inda yake sujada ba har ya bar wannan Ka'abai. Muna fahimta? In annabi sallam ya zo Ka'aba, cikin Ka'aba yana sallah, ina yake sa idanuwan shi? Inda zai sujada, ba Ka'aba yake kallo ba har sai ya bar wannan wurin. Muna fahimta? Kenan kullum dai ana nuna mana ba gaba ba ne mutum ke sa idan shi. Ina mutum ke sa idan shi? Ƙasa. Sannan ƙasa ba haka mutum yake ba, a'a, yana daidaitar da kanshi ne. Bayan yayi haka sai ya zama na idanuwan maimakon su haka suna haka, an sabkar da su suna kallon ƙasa. Muna fahimta yan uwa? Malam ya ce shi kuma wannan hadisin da nabi da wancan ya ce duka suna da, kamar yadda muke wannan bayanin da Hakim da Baihaqi suna da wannan Shawahid din. Sai malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam, annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'an yashghul musalli, bai dace a ce a cikin masallaci ba akwai wani abu wanda zai shagaltar da mutunan da yake sallah. Shine ai muka yi bayani a kwanakan baya ko wannan muka ce hatta muntar in nan mai ado da rubutu da ake cikin masallatai duk bai dace ba, saboda mi zai shagaltar da mutunan da yake sallah. In ya ga wata mantar mai ado zai kura ma mantar idan nan har ya hita ma daga tunanin shi daga cikin sallah. Wanda nace ni ina kallon ku gane da ma an sa mantar in ya zama na ka a sa ta inda za ta rinka jan hankalin mutane. Yanzu mantar in sai a nemo mai kyalkyali mai haska wuta bal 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 a sa. Muna fahimta? To kaga yanzu daga kana sallah mi idan ka zai iya hisga can wurin, sai ka komo kana kallon segon, sai ka ga wai sallah azhar ma wani era ake yin ta, la'asar ma duka komo har sai ayi ruku'i, sai ka ga mutane sun duka, sannan kai ma ka zo ka duka. Wanda ina kallon da za a sa montar in kamata ya ma a sa ta bakin uwan mana, ko ba haka nan ba? Saboda kuma masu aro sai a sa ta daga cikin bakin uwa, duk abin da kake so ka diba ka juya baya ka kalla. Amma an sa ta gaba, wata montar in ma sai a kawo ta gaban lima a liƙa. Yana sallah haske na idan shi na ta kallon shirin limiyar ko. To Allah ya datar da mu. Shi yasa bin sunna kawai shine zai sa mutane su fahimci addini, kuma shine zai sa mutane su zamna lahiya. Wanda a ƙarshen wannan ai har mun tattauna abubuwa da yawa in muku manta ba ko, muka ce hatta ina abubuwan da mata ke sawa cikin ɗaki da sauransu dai. Malai ya ce shi kuma wannan hadisi mai lamba 4 wa ya rawaito shi, ya ce Imam Abu Dawud wa Ahmad bi sanadin sahih. Imam Abu Dawud da Ahmad su suka rawaito shi da min da isnadi ingantacce. Malam ya ce wannan hadisi wa huwa mukharjin fi sahih Abi Dawud. Malam ya ce na hitar da wannan hadisin a cikin littafi da na yi takhrijin shi, na yi tahqiqi, shine sahih Abu Dawud. Yace wal maradu bil bait, abin da ake nihi da al bait nan ya ce shine al Ka'aba, shine Ka'aba. Wanda kamar yadda shi ma satan can in kun tana nace kaga yanzu da ba gaban malam kake karatu ba albait zaka fassara shi da bi a gida ko masallaci mai, amma albait na abin da ake nihi shine Ka'aba. Wanda gashi nan sama sai malam ya ce at-tanbih tambihi, ya ce fi hadainil hadisaini, kaga a cikin wannan hadisan guda biyu, anna sunna an yarmi bi basrihi ila mawdu'i sujud. Abinda ke sunna shine mutun ya sa idanuwan shi suna kallon inda zai sujada. Sai yake cewa shine yasa idan shi inda zai mi inda zai sujada ƙasa kenan. Yace fama yaf'al ba'da, ya ce cewa fama yaf'aluhu ba'da al-musallina min tagmid al-ayn min tagmid al-aynaini fi salati. Yace kuma yanzu zaka ga da yawa daga cikin masallata ma suna liƙe ido a cikin sallah. Malam ya ce fa haza tawarru'un ba, fa haza tawarru'un ba bari. Yace wannan wani tsance ne wanda ya nisa da shari'a ta addinin musulunci. Yace wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yayyar shari'a ita ce shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan bai dace ba musulmi ya zo sallah ya liƙe idon shi. Muna fahimta? Zaka ga mutum ya Allahu akbar ya liƙe ido yana tarero qira'a, ba daidai ba ne ba, ka buɗe idon ka shine daidai. Saboda mi annabi Muhammad sallallahu bai karantar da a liƙe ido cikin sallah ba. Nan ma da muka zo in kun tana hannace irin kuma kamera da ake haskowa tana mi tana ɗaukan masallata, ko ba haka nan ba? Za ka ga hasko wani liman ya yi mi ya liƙe ɗin shi, wannan ba daidai ba ne ba. Yanzu kwanakin can wani hoto da na gani cikin irin masu raddin nan, wani subhanallah, malaman sunna ne rabka rabka in gaya ma, wanda da zan kama sunan sunan mahi yawanci kun san su. Ni dai wanda ina ji na gani daga cikinsa akwai Fantami, akwai Mansur Sakwata wanda na gani. Eh, Abul Fatahi wani ɗan ɗariƙa ne, ya ɗauko hotonsu ya sa, ya ce ku diba masu ce muku yadda ake daidai sahu sun zo. Wallahi abin da na gani kaf ɗinsu babu wanda ƙahon shi ta haɗu da ƙahon ɗan uwan shi, duka sun sa tazara tsakaninsu, kuma ƙahuwan nasu duk sun yi haka. Kaga menene? Cin mutunci ne gare su. Kuma ai su ne suke karantar da mu wannan in ko. To kaga yanzu da babu kamerai, babu wanda ya san me suka yi.
In sun gaya mu karatu mu ɗauka mu taimi in ma su ba su yi ba, ko ba haka nan ba? To yanzu haskosin da aka yi cikin sallah shi har ya samu kafa, ga su nan suna ce muku ku daidai sahu, ga su nan suna ce muku kuma ce, amma ku kalla babu wanda ya kusa da ɗan uwan shi. Wallahi alazim. Kun ga aiki na gare ku. Shi yasa kai malami wallahi in kana karantar da mutane karatu ka dage da aiki da wannan karatun da kake. In ba haka nan ba kana rogaje da awaka ne baka sani ba. Shi yasa duk inda kake zamana in sallah zaka yi, zaka yi ne da Allah. Wataƙila akwai wasu suna kallon karatun ka ta wasu wurare daban-daban, kai baka san su ba. Kawai sallah ta haɗa ku da su sai su ga kai ma ashe da haka ne kake sallah, kake ta ce ma mutane ga yadda ake sallah, ko ba haka nan ba? Yanzu sai mi wannan sai ya rogaje tasirin wannan karantarwar taka. Shi yasa malil ilmu illa amalu bihi, babu ilimi 'yan uwa sai aiki da shi. Shi yasa kuma duk abin da zaka yi zamana zaka yi ne da Allah. Wallahi dan dariƙan na haka ya ɗauko hoton su ya hasko ya sa gaba ga su ne yana ce musu kuɗi ba masu ce muku a daidai sahu kuɗi biyar da suke sallah. Kai, shi yasa nake ce muku bun ga hikima ba irin wannan mutum na sallah a haske kamera ko ba haka nan ba? To na ɗaya ba sallah bace ake koyawa, ba sallah bace ake koyawa, kuma shaidan zai iya sa ma riya. Wane ne nan daga cikin mu ya ce ya taba ganin wani limamin su dake musu sallah, amma ko da aka zo aka dala mai kamara sai ya rinka bin aya sannu sannu. Can da mi ya yake karatun yana zuwu yana tahiya, amma ko da aka sa mai kamera gaban shi sai ya rinka bin karatun aya aya. To kaga Allah kiyaye. To Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu baki ɗaya. Kun ga ana son mutum ya sa idan shi ina inda zai yi sujada. Malam ya ce wa kana yanha an raf'il Basri ila sama. Annan Muhammad sallam ya hana mutumin da ke sallah ya daga idan shi sama. Muna fahimta wannan hadisi Imam al-Bukhari da Abu Dawud su suka rawaito shi. Mutum ba a so yana sallah ya daga idan shi sama. Kai bi ma ya faru ya ce wa yu'akkidu fi nahi, annabi yana karfafawa kan wannan hanin da yake. Ta yaya? Yace hatta qala, har yake cewa ma la yantahiyanna aqwam, ya ce ko dai mutanen nan yarfa'una absaruhum ila sama, wanda suke daga idanuwansu a cikin sama, fi salati, a cikin sallah. Annabi ya ce to ko su bari aw la tarja ilaihim, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya ki dawo musu da wannan idanu. A wata ruwaya sai ya ce mi aw la taqtufanna absarahum, ko kuma Allah ya riƙe ganin nasu. Muna fahimta? Annabi ya ce ko mutumin da ke daga idan shi sama a cikin sallah ko ya bari, ko kuma Allah ya makamtar da shi, ko kuma Allah ya riƙe ganin nashi. Nan cikin wannan abubuwan miye zai gagara Allah? Babu. Kuma na rance da Allah, in Allah ya riƙe ma ido ba wani likitan da ya isa duk duniya ya buɗe ma shi. Shi yasa dan uwa ka bi shirya annabi sai ka huta. Kamar yadda na sha ba ku misalin bawan Allah nan, malamin nan wanda ya ce da ya karanta hadisin da annabi Muhammad sallam ya ce duk mutumin da ke daga kanshi cikin sallah yake wasa da idanuwan shi, annabi ya ce yana jiya mai tsoron Allah ya maido mishi kai irin kan jaki ko kuma sura irin surar jaki. Ya karanta hadisin ya zo sallah sai ya ce bari ya gwada. Ko da ya gwada Allah ya maido mishi kan irin na jaki. Kuma kai ma muka ce in baka yarda ba ka gwada ka gani. Ka ce annabi ya ce wai in mutum na sallah ya daga idan shi sama Allah zai iya riƙe gadon. Sai ka ce bari in gwada an gani shin gaskiya ne, sai ka gani. Ko ba haka nan ba? Kaga kai izgili da hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wai afa billahi, shi yanzu da Allah ne, wa rasulihi, da manzan shi, wa ayatihi, da ayoyin da ake karanta muku, kuntum tastahzi'un, su ne kuke ma izgili. Wai kaji wai babu kyau mutum na sallah daga idan shi sama. To ya kake so mutum yayi kaza yayi kaza? Kaga yana son yayi mai izgili da hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce afa min hadha alhadisi ta'jabun, shi yanzu wai da an karanta muku magana ta, da an karanta muku hadisai na, shine yake baku mamaki. Wa tadhakun, Har kuke tuncirewa da dariya, kana dariya an ce ma annan Muhammad sallam ya ce in mutum ya zo sallah ya kaza, ka ji wata sallah, ha kana dariya. A alhali kun rabkana daga wannan abin da ake karanta muku. Wallahi musulmi kowa shiga taitayin shi, kowa. Annabi ya ce ko dai ka bari ko Allah ya riƙe ganin, ko ka bari ko Allah ya riƙe ganin, ko Allah ya maida ma kai irin na jaki ko kuma sura irin ta jaki. Wanda nake ce muku yayi kamar yadda na gaya muku, babban malami ne fa. Yace ya karanta hadisin sai ya ce bari ya gwada, ko da ya gwada kuma Allah ya maido mishi da kai irin na jaki. To me zai gagara Allah? Rike idanun ko maido ma kai irin na jakin? Waye yi ka, waye yi jakin? Duka shi yayi. To mene ne zai ba shi wahala? Shi yasa kai dan uwa ka shedin ka a ce ma Allah ya ce annabi ya ce, ka ce kai kana dariya, ko ka zo kai kana izgili da wannan karatun, wallahi zaka shiga matsala. Ka gansu can su ne masu cewa kaza, yanzu su ne masu cewa kaza kake ma izgili, ko abin da suke cewa kake ma izgili. Wannan fa izgilin ƴan uwa kahurci ne. Allah ya ce la ta'taziru, kar ku kuskura ku ba da uzuri, qad kafartum, haƙiƙa kun kahurta ku masu ma Allah da annabi izgili da ayoyin shi, ba'da imanikum, bayan canda kun kasance ku bayin shi ne masu imani. Muna fahimta ɗan uwa kenan sunna in an karanta, in ka yi aiki ka yi aiki, in ba ka aiki ɗan uwa ka yi shiru, shi ya yi zama alkhairi gare ka. Ka yi shiru. Aka ce ka gansu can masu ɗagaggen wando, menene naka ciki? Hin can kalli geme kamar bunsu, ha ba Ustaz wanga geme ai ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. Kai ba baka yarda ba. A ka rabu da su, su da suka yarda da abin da suke yi mana. Mutanen mu har yanzu suna izgili da hadisa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka shi hin wai geme gare shi kuma uban shi da geme. Dan mi uwarta da abin ga ita ma da abin ga. Koko uwarta da miji, ita da miji, kai da mata, ɗanka da mata. A sai geme ne. Sai ka ji na cewa ni ka san malam har yanzu ban fara magana ɗaya ba, shi yasa ba aje geme ba. To har abada baka magana ɗaya. Geme ai bai da alaka da magana ɗaya. A'a ni fa malam ba latija ba ne ba. Wa ya ce ma sai latija ke aza geme? Daga geme ya hito to lokacin tsaida shi yayi. Kuma haramun ne duk duniya wani ya ce ka je ka aske geman nan ka aske, ko babanka wanda ya haife ka. Saboda mi? Annan Muhammad sallam ya ce kaful lihiya, ku bar geme. Wani wuri annan Muhammad sallam ya ce ku takaita gashin baki, ku bar geme, ku saba majusawa. Wani wuri ya ce ku saba ma Yahudawa da Nasaru. Duk mutumin da kaga yana aske geme, in can bai sani ba to Allah ya yi mishi. In kuma yanzu ya sani an karantar da shi, to da wa yake koyi? Yana koyi da Yahudawa da Nasaru. Annabi ya ce kuma man tashabbaha bi qaumin, duk wanda yake kamanceceniya da wasu mutane yana tare da su. Muna fahimta yan uwa, dan uwa baka aje geme, Allah ba da sa'a. To kakka yi izgili kuma ga masu ajewa. Ka yarda aje geme, annabi ya ce ya aje. Ka yarda sunna ne nashi, kai ka saba ma sunne. Muna fahimta? Mutane suna wasa da wannan abu. Shi yasa kun ga aske geme da kake kallo yanzu, da Allah mutumin da ya shekara 40 50 sai ka same shi yana aske geme. Ka tambaye shi menene yasa, tsuha kake gudu ko mi? A tsuha an gama. Menene kake ma gudu? Shi da kanshi bai san menene yasa yake aske geman ba. Balle wani in kaga ya aske haɓan malam, babu kyau. Amma geme in dai kai ka kalli mutumin da ke da geme da manyan kaya da hulla, ka kalli wanda bai da shi, da Allah ya suke. A kuma sai ka diba wai menene ke sa, me yake sa ka aske geman? Wai sai ka je na Allah ya takura mu ne yake. Wa alaikum salam.
Akwai rana a daura za mu je gurin karɓa abu wani ɗan ƙauye.
Eh.
To ni kaɗai yake da babbar riga. Sai da nan ci kai wani ma ce da gurin da babbar riga kashi. To akwai wani ɗan liman ɗin mata ne.
Eh.
Shi kuma tatacce ne. Shaye-shaye babu abin da zai mishi.
Shi ke da zai shi bai ɗauki hular da wani sa. Sai ɗauki hular da riga ya sa.
Eh.
Wallahi bara, wallahi da kuke gurin kalmar auren. Saka ce to kai wancan da ɗan dama dama zuwa ka. Shi ke da sauran abubuwan da
Kun gani duka.
To amma kuma inda ya burge mu da ke ɗan liman da ya karanta a hadisi gomi da aka yi arman ya ce ayyuhar Allahumma Allahumma tun ana amin a bisa daga cewa amin mala Allah amin mala wala mala ka shiga wannan yi wanke wani kyau.
To kun gani yanzu kalli dan shaye-shaye ne kana ji, amma saboda geman da babbar riga ya wakilce su, su da san aske nasu.
Eh, Shi kuma shashaye kun da wani shi amma wannan liman.
Shi yasa ai malam ka bi sunna kawai ka huta. Eh, ko budurwa ka je wurin ta tace gaskiya ni wannan geman naka, ce to Allah raka taki gona. Shikenan. To kai macen da take saba ma annabi, a an ce mata annabi ya ce a bar gema, ita tace a ayya, to ya zaka ka zamana da ita? Shi yasa Ahlus sunna ka ku damu dan wani izgili da gemu, wallahi ka bar gemun ka. Kai geme ko ba sunna ba ai yana ma mutun kyau ko? Aisha an ce in ta kalla annabi tana cewa kai tsarki ya tabbata da Allah da ya ƙawata huskan maza da gemu. Shi yasa wani malami ya ce malam a ce haɓaka da ta mataka babu bambanci. Ko ba haka nan ba? Haɓata simul taka silim. A yau ha. Eh, dama haka karatu yake. Haka karatu yake. Dole ne wata rana ka ji an bugo wani wanda ke baka haushi. Wata rana ka ji an bugo wanda ke burge ka, wata rana kai da ke gaba sai ka ji kai ma kulkin ya buge ka, subhanallah. To shine karatu dama wannan. Muna fahimta, dole in kana zuwa karatu za ka sha abin da bai ma daɗi ba, amma kuma ba malam ya gai ba ne dan kai ya ma daɗi, ya gai ne dan me? Dan a gudu tare a tsira tare. Wani a ce malam hada mu da yake zuwa karatun hana ku. Hadisi aka karanto, in kuna aske geme kun shigo ciki. Ba ta da gyara kawai. Shi yasa kawai malam karatu da aiki da shi shine karatu. Duk duniya malumai suka ce aske geme yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo ma mutum hushin Allah. Ƙwarai da gaske. To kai ɗan uwa annabi ne ya ce a yi. Kai kana da ikon kayin kace babu kai, ba kai. Ko ba haka nan ba? Ka saba min sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma daga an ce ana sa annabi ka rinka zira kai gaba, wai ku ne gaba. Kuma gashi can geme ne annabi ya ce a bari, kana a'a ni ban tsuha ba fa. Wai shi bai tsuha ba, kowa ya ce mai sai an tsuha ake barin geme. Ka dai yanzu geme dan shaye-shaye, su duk ga sunan da mutuncin nasu, amma tunda sun aske an ce kai dan shaye-shaye, yau ya sa mayan kaya kuma ga geme.
Idan na ma ka ci bari.
Wai mai dan kaji suwa duk ba su da dama dama, subhanallahi. Shi yasa ka bi sunna kawai ka huta. Duk wani wanda ya nemi ya haɗa ka da sunna ka rabu da shi. Wallahi kowane ne shi, musamman daga cikin shedanu muyagu. Kaji ana cewa to ai aske geman nan ma malam, wa kaji wai malam yana cewa eh geme zaka iya ka aske. Zaka iya ka aske malam, miye dalili? Sai ya ce an yi saɓani, sai ka ce dawa dawa. Allah ji kan malam Albani. Yace in mutum ya ce ma mutum ya ce zai iya aske geme saboda mi, ya ce an yi saɓani, sai ka ce da annabi da wa suka yi saɓanin. To shi annabi ya ce a bar gemu. To amma ga wani can kenan sun yi saɓani shi da annabi. To kai malam in dai ba tano ba ne ba kai ina zaka? Ko ba haka nan ba? Ko ta nan ne annabin zai bi wallahi. Shi yasa sai ka ji akwai wani malami na nan wanda na ga mutanen mu da yawa suna sauraron shi. Wannan Rashid El Jai mai wa'azin nan da Faransai. Wallahi da can yana da awa, amma yanzu wallahi ya gurɓace. Inna lillahi. Wallahi shekaran jiya wani wa'azin shi da nake kallo, kaman yanzu wasu aƙidu ne suka ba gaba. Wallahi in kana saurare ko sai ya karanto hadisi annabi wai sai ya ce ya saba ma malikiya hadisin ha. Hadisin tsakanina da Allah. Wallahi sai ya karanto wai ga yadda annabi ya ce, sai ya ce amma malikiya ga yadda suke yi. Kai Imamu Maliki ya barranta daga abin da kake yi. Imamu Maliki da yana raye sai ya yaƙe ka. Imamu Malik shi da kanshi ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak.
Ya ce ana ɗaukan magana kowa kuma ana watsi da magana kowa. Sai ce banda ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai kuma ka ɗauki ta Imamu Malik kai watsi da ta Annabi. Shi Imamu Malik ya yarda da kai. Wallahi munahici ne wannan. Shi yasa mutane duk malamin da kake saurare sai ka yana cewa wai Annabi ya ce kaza, bayan ya karanto hadisin wai sai ya ce wai kuma in kai kaza ma yayi. Ya zama shedani, ba musulunci yake karantarwa ba. To ya ce Annabi ya ce, wai kuma sai ya ce in kai wanda ba na annabin ba yayi, to ya kenan? Ai malam ka bari kenan kowa ya abin da ya ga dama ko kaji malam ya ce in kai wannan yayi, in kai wannan yayi. Malam wane ne na annabi? Wancan ne na annabi, amma wancan ma malamai sun ce ayo su wane ne su? To Allah kyauta. Kun ji annan Muhammad sallam ya ce ko masu ɗaga idan su cikin sallah su bari ko Allah ya kame ganin. Sai ka tafi hospital Makka su maido masu mu gani. Ko? Aba malam. Malam ya ce wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim da Imam Sarraj su suka rawaito wannan hadisi. Malam ya ce wa fi hadisin akhar, a wani hadisi na daban, annan Muhammad sallam yake cewa fa iza sallaitum fala talfitu, in kuna sallah annan Muhammad sallam ya ce fala talfitu shine ku bar wasa da idanuwanku, ku bar jujjuya idanuwanku. Yace fa inna Allaha yansibu wajhihi liwajhi abdihi, saboda Allah yana hada huskar shi da tabawa fi salatihi a cikin sallar bawan malam yaltafit, matakar bai cika wasa da idan shi ba. Muna fahimta, bakin da ka tsaye da idan ka wuri guda, Allah zai kawo huskar shi ya hada da taka. Bakin da kai haka kai ta wasa da idanuwanka, sai Allah ya goce ya baka wuri, sai shi dan ya zo ya tama wasa da hankali cikin sallah. Muna fahimta yan uwa. Mala ya ce wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi wal Hakim wa sahahahu, kuma da Imam Tirmidhi da Hakim su duka sai inganta wannan hadisi. Yace haka shi ma mala a cikin as-sahih targhib, a cikin sahih targhib mala ya ce hadisin ya inganta shi a hadisi na 353. Malam ya ce wa qala aidan, annan Muhammad sallam ya sake cewa aliltaftu, mutum kun ga mutum ya ninka, kun ga wasa da ido cikin sallah, ibtalasun yabtalisu shaytan, wata hisga ce da shaytan yake yi ma mutum min salatul abd a cikin sallar bawa. Kun gane shaytan yanzu ka lura in ka tsaye da idonka, shaytan so yake ya rinka, zai rinka suranta ma wasu abubuwa, kalli can, kalli ayi kaza can, kalli kurar kaza can, kalli can. Annabi ya ce wata hisga ce da shaytan ke yi cikin sallar bawa, saboda mi ya ji Allah ya ce yana zawa ya hada huska shi da taka. To shi kuma shaytan dan bakin ciki ne. Allah ya ce maƙiyin mu ne, mu kuma yanzu muna mishi kara ƙwarai da gaske, muna mishi dan kara iya gwalgwado. Aba malam, na ji abin babu kyau, amma ba ka gani yanzu mutane da haka suke yi. Kaga yana musu kara kenan. Yana musu kara. Za a miƙo mishi hannu sai ga Bremen mace ta miƙo mishi hannu, kuma ga kameraman na ɗauka cikin tele. Ai bai kamata ya bata kumiya ba, kakka bata, Allah ya baka insha Allah. Eh, zai baka kumiya. Shine ranar da Allah zai haɗa duniya baki ɗaya ya ɗauke ka ya tallaka wutar jahannama. Wace kumiya ta yi wannan? Shi yasa wannan abin da shugabanninmu suke bai dace ba. Su zo suna haɗa hannuwa da matan mutane, kuma su rinka sako matansu su ma suna gaisa da mazajen mutane, ba daidai ba ne ba. Ka gama ta kamalan wai an gwado ta cikin tele tana gaisa da wani, kam ai shikenan arme ya mutu mana, ya mutu. Bayan na haƙura an gwado ki cikin telan har ki gaisa da wani, to kenan in ba cikin telan ba ne me ake yi? Wai shugaba, a ba daidai ba ne ba, ni addini na ya hana ni in gaisa da kai. Abin takaici malam, kaga ana hasko matan mu cikin tele duk babu hijabi sai mayahi. Wallahi ranan nan a cikin tele ina kallo wata mace ta sa irin sahari in nan, bata sani ba sai ta daga hannunta dukkanin in ta ga hili yake, kuma an hasko ta a Télé Sahel. Dala yanzu in ɗiyanta suka gani sun ji daɗi, danginta in suka gani sun ji daɗi. Allah ya kyauta.
Abin babu daɗi. Annan Muhammad sallam ya ce kun ga wannan wata hizga ce da mi da shedan yake yi ma mutum a cikin sallar shi. Kenan dan uwa, kakka yarda shedan ya rinƙa zawa yana mami yana hizgar wani abu a cikin sallarka. Eh, a bani littafi ko? Ina ji na danne nawa ina magana ban gani ba. Malam ya ce wannan hadisi shi kuma Imam Bukhari da Abu Dawud su ne suka rawaito wannan hadisi. Kun ga in mutum na sallah wannan waige-waigen shedan ne yake zawwa ya tilasta shi yayi, saboda mi ya san daga ka wulga idan ka to Allah sai ya kauce. Shi kuma ganin Allah ɗan uwa ido da ido yayi aljanna daɗi. Dan aljanna, kun ga ana aljanna akwai mata, akwai zabi, duk abin da kake so Allah cewa yi lahum fiha ma yasha'una, duk abin da kake so aljanna akwai. In kace kana son zabo za a ce ma malam zabon so kake ka ji ka koshi da shi, ko kana son ka ji bakinka na tamna shi, a ko so kake zaɓen ya rinka shiga bakinka da kanshi, ka malam wani abu sai aljanna. Sai ka ce a kana so ka ji kana dan tattaunawa ne da bakinka. Allahu akbar. Ka sa aljanna in ka ce kana son mangwaro sai a ce kana son ka ji ka ƙoshi ne da shi, ko ƙamshin shi kawai kake so ka ji ya ishe ka, ko kana son ka tattauna, ko so kake ka zira hannu ka ciro, ko so kake sai ka ɗaya ko sai ka ɗaya tsallo ka ciro. Duk aljanna ai gashi nan ko cikin suratul waqi'a ne ko suratul Rahman. Wala hami tayrin mimma yashtahun wa hurul ain ka amsalul lu'lu'ul kaji mata aljanna, la haula wala quwwata illa billah. Ba ɓacin rai malam, kai haƙuri. Nan kuma kowace mata ka sai ranka ya ɓaci, sai ka yi haƙuri. Shi yasa kaga daga ayi alman sai a zo to ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Amma aljanna fa sai abin da kake so. Ba za ta taɓa yarda ta yi abin da ranka bai ma yiwa sa jamais. Shi yasa Allah kai mu aljanna kuma no limit malam. Nan bakinka huɗu, can kuma no limit. Kaji wani ya ce kai mala aljanna na Allah kai mu. To amma mu dage mu yi aiki. Malam ya ce wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annan Muhammad sallam yana ya kasance yana cewa la yazalu Allahu muqbilan, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gushe ba yana fuskanta ala abdi fi salah, Allah ba zai gushe ba yana fuskanta bawan shi a cikin sallah malam yaltafit, matakar bawan nan bai yi wasa da idanuwan shi a cikin sallah ba. Yace fa iza sarafa, in bawan nan ya kauce daga inda ya kamata ya sa idan shi shine wurin sujada, in ya kauce wannan idan nashi sai Allah subhanahu wataala shi ma ya janye daga wannan bawan nashi. Shi kuma wannan hadisi Imam Abu Dawud da wa'ansun su suka rawaito kuma sun inganta wannan hadisi da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban. Haka hadisi yana cikin Sahih Targhib hadisi na 555. Muna fahimta? Kun ga bakin da ka janye idanuwanka sai Allah subhanahu wataala shi ma ya kauce daga mi, daga wurinka. Kaga wannan sallar kullun da muke ga ya kamata kai bayan ka gyara ka binciki ɗiyanka sun gyara, ka binciki matanka sun gyara. Wai ka ce ke kan da Allah in kina sallah idanuwan nan ya kike da su? Ta ce a da abin da ya tarbi gaba na kallo nake, amma dai wanda bai tarbi gaba na ba ba ruwa na da shi. Sai ka ce ai ba haka ake yi ba, ga yadda ake, ga yadda ake. Kuma ka ba ta roma abin ka ce gashi wa kin ga in baki kauce idan ki ba Allah zai zo ya hada huska da ke. To kaga a nan kuma bai dace mace ta yi kwalliya ta yi sallah da ita ba, ba a kwalliya da sallah. Malumai suka ce ko irin kwalliya ta ko huja hanci gare ta, ko ta cire shi ko kuma ta liƙe huska ta ta yi sallah. To balle ta yi kwantar ga huska. Wallahi har tsoro suke ba da.
A yau laihin mazajen ne, mata ka tabar gida tun ƙarfe 10 ko 12 ta tafi biki har bayan la'asar ta dawo da irin wannan kwalliyai, sai ka tambaye ta ina kika yi sallah, ko ba haka nan ba? Kawai daga kaga haka ba ta yi ba. To wai macen da ta hita ma ba hijabi, ka muta magana ina ta yi sallah, ko ba haka nan ba? Shi yasa tun wurin alme ka san wa zaka almawa, wallahi in ba haka nan ba ha a za ka talla kanka ne cikin matsala kawai malam. Kun ga inda yadda annabi Muhammad sallam ya ce mutum ya sa idanuwan shiga inda, kuma in ka sa idanuwanka ga abin da ke faruwa, kuma in ka kauce ga abin da ke faruwa. Wannan daman shine karatun sunna, shine musulunci. To Allah ya ba mu iko aiki da karatu, ba karatun ba aiki. Kuma ka gwada matuƙar ka nutsu kana son ka sa idan ka inda zaka sujade, wala shedan bai bari, zai yi tayi ne, zai yi tayi, sai ya sanya za ya kautar da kai daga wannan abu, sai in Allah ya ma gam da katar ka yaƙe shi. Amma kuma kai da kanka za ka ji mi, za ka ji kana nutsuwa a cikin sallah. Malam ya ce wana ha annan Muhammad sallam ya hana an talasi, ya hana abubuwa guda uku. Menene? Ya ce annukratin ka nukratud diki, shine mutum yayi sallah kamar mi, kamar tsatsagen kurciya da malam Bahaushe ke cewa. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamda, Allahu akbar, Allahu akbar. Annan Muhammad sallam ya hana wannan sallah, kuma ya haramta ma kai ka je ka bi mai irin wannan sallah yin sallah. Muna fahimta? Wani express, masha Allah, rumbo STM malam, shoot shoot, ka ji mutum fa sabida rishin rabo ya san wa'in masallacin suna nutsuwa cikin sallah, ya san can wurin shaf shaf ne, sabida rishin rabo sai ya zaɓe ta can fa. Ka san rishin rabo ne koko? A rishin rabo ne. Haba malam, sallah kamar zamanin sahabbai, ka ji mutum malam ƙira'a yake ta yan. Kamar yadda na muku bayani wancan satin, mutanen mu ko ina suna nutsuwa banda masallaci. Daga an zo masallaci babu nutsuwa. Bakin da lokacin sallah ya sun fara kallon kuha, wa ina liman bai taho ba, wannan haraka ta su, wannan malamai na ƙarshen zamani, in lokacin sallah wane ne wane ne. Kuma daga ka ce kai shiga gaba masallaci sai ka ga yana a kai dai shiga, kai dai shiga. Yau ba karatun sai hayaniya. Annan Muhammad sallam ya hana irin wannan sallah, kuma har yanzu ana irin wannan sallah har yanzu, musamman in kun tafi ƙauyuka, kaga mutum yayi Allahu akbar, ya tafi ruku'i, gahin ya cika ruku'in ya dago. Shi bai yi ruku'in ba ma, amma ya dago. Kuma bai yi da miƙa ba zai tafi ya sujada. In yayi sujada ta farko hannun shi na ƙasa, kahin ya dawo ya zama rabbi gifilli da ya sai mai da gudan ya tafi kuma. Annan Muhammad sallam ya ce ya hana iqa'i wa iqa'i ka iqa'il kalbi, mutum ya zama iqa shine zaman kamar zaman kare, shine mutum ya zamna ya halba kahuwan shi can, sannan duk mazamnayen shi suna ƙasa. Ba akwai iqa wanda shi kuma yake mutum ya zamna mazamnan shi ne saman kan diddigen shi, shi wannan ya tabbata a sunna yana nan gaba. A wannan annan Muhammad sallam wanda ya hana yawa zaman kare, kaga mazamnayen nashi suna ƙasa, ƙahuwan kuma sun buɗe, annabi ya hana wannan zama. A wannan wani zama ne amma akwai gyara ciki, akwai shi shine iftirash. A wannan ba daidai ba ne. A malam sallan ma yanzu da dama ba akwai masu koton kurciya ba, in ji malam Bahaushe. Eh, ai tahiya muke yi yanzu fa, muna wurin sujada ne fa, ba mu kawo wurin ko raka'a ko ruku'i ba mu yi ba, balle mu je zaman tahiya. A eh, kuma wannan ai Shi ka in shi na daban ne ko? Dan da sallama in ba ka lahiya zaka yi daga kwance, ba ma sai ka zauna ba. Sai mi kuma ya ce waltifatu kaltifatu maza shine as-sa'alabi ko? Annan Muhammad sallam ya ce da mi wasa da idanu cikin sallah kamar dila. Dila kaji annan Muhammad sallam saboda ya kware da karatu sai misali da dila. Shine Bahaushe ya ce dila uban wayo. Kai uban wayo zai tsare in shuri guda. A kullun yana wurgi da idanuwan shi bal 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 saboda mi? To annan Muhammad sallam sai yayi misali kamar mi, kamar dila. To wannan abubuwa guda uku annan Muhammad sallam ya hana su cikin sallah. Kun ga sai ya ce annabi ya hana sallah irin kotan kurciya, ya hana zama irin wannan zaman da ake yi zaman kare ko? Sai kuma mi ya hana wasa da idanuwa cikin sallah. Malai ya ce wannan hadisi Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi da kuma Abu Ya'la, Imam Abu Ya'la shi ma rawaito wannan hadisin, ya ce kuma hadisin ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi na 556. Muna fahimta yan uwa ko? Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annan Muhammad sallam ya kasance ya kuli yana cewa ya ce salla salati mawdu'i, salla salati mawdu'in ka annaka tarahu. Annan Muhammad sallam ya ce in ka tashi sallah kai bawa kai sallah kamar sallah ta bankwana. Ka ɗauka mala'ikan mutuwa ya zo yana jiran kai ce mala'i da sallar mutahi. Wannan sallah ai ka sa akwai nutsuwa. A ba mala, ai sai rana ta haɗu ba ida ta ba. Annabi ya ce ka ɗauka wannan sallah ita ce sallah ka ta ƙarshe, sallah ta bankwana, kuma ka yi sallai kamar kana ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa'in lan takun tarahu, in kai baka gani shi, fa innahu yaraka, ka sa a ranka to shi Allah ga yana yana ganin ka. To kai yanzu da Allah in ka ɗauka yanzu wannan sallah a zuhar in ita ce sallah ka ta ƙarshe a rayuwa, ga mala'ikan mutuwa na jiran ka, ka kyautata ta ko baka kyautata ta? A yanzu Allah ya zo da kanshi yana sallah ina note, ya zaka sallah? A tsaf za ka yanta. To ka ɗauka ai haka nan ne tunda yana ganin ka. Man ka ga mutum Allah ko so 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 Allah Allah. Har yanzu ana sallar nan ka ga mutum ya yi kuɗi ko su yana ita ibada ana so ka yi kamar kana ganin Allah. In baka ganin shi shine ai al-ihsan ko? Yace al-ihsan huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Yace in kai baka ganin shi fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka. Kai yanzu ka san mutumin da ya zo yana sallah yana wasa da idanuwan shi cikin sallah, ya yarda Allah yana ganin shi? A wani humalan yana sallah ko musamman in aika tari shi kaɗai ne cikin masallacin ko ba kuwa, za ka ga yana sallah ne yana waiga waiwa ke ganin shi, in ba mai ganin shi kawai sai ya san filifanta. Ko to kai ka zo sallah kana waiwayewa kake jiran ya baka sakamakon sallah? A Allah, to Allah bai ganin ka. Mala ya ce wannan hadisi shi kuma Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi da Imam Diya'u a cikin Al-Mukhtar, ya ce wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah wa Ahmad ibn Asakir duka sun rawaito shi, wa sahahu Al-Haythami. Yace Imam Al-Haythami kuma ya in al-Faqih shine yake Imam Al-Haythami bi ne, akwai malamin fiqh ko akwai na hadisi. Yace to wannan malamin fiqh ya inganta wannan hadisi a cikin mi Asnal Matalib. Muna fahimta yan uwa? To babu lokaci gaba na kina a rinka diba mini in lokaci yayi kan mu ta share karatu. Bi da minti 15. Eh, ai ya kai ma a tsaya ko saboda tambayoyi. A sauran shine muka ce wai saboda tambayoyi.
A bari mu ƙara hadisi guda. To malam ya ce wa yaqulu annan Muhammad sallam yana cewa ma min ri'in, babu wani mutum tahduru salatul maktuba da zai zo a wurin sallah ta farilla, ya ce fayahsana wudu'aha, ya kyautata arwallata, wa khushu'aha, ya kyautata nutsuwa shine a cikin wannan sallah, wa ruku'aha, ya kyautata ruku'in wannan sallah, illa kanat kaffaratun, face wannan sallah ta kasance mishi kaffara lima qablaha, na abin da yake bayan wannan sallar, mina zunubi, na daga zunubai, malam ya'ti kabiratan, ko matakar bai zo mi ba, matakar bai zo ma manya-manyan zunubai ba. Muna fahimta? Yace wa zalika dahar kulluhu, wannan kuma ya kasance ne a zamunna baki ɗaya, a lokaci baki ɗaya. In ka zo kai sallah azhar, to yanzu sallah azhar in nan ku saurara, in ka yi mi, in ka kyautata arwallarta, arwalla ma mun yi bayani, ai kun ga akwai matsala ko yadda mutanen muke arwalla. Yace sannan ka kyautata nutsuwa a cikin sallah, sannan kai mi, ka kyautata ruku'in sallah da sujjada sallah da ayyukan sallah. Annabi ya ce to wannan sallah duk abin da kai kahin sallah azhar Allah ya yahi ma, da sharadi matuƙar baka fada cikin manya-manyan zunubai ba. Muna fahimta? To wannan ya faru ne duka a salloli baki ɗaya. Yanzu in kai sallah azhar ko, to yanzu sai ka zo za ka sallar la'asar, in ka kyautata su wannan abubuwan da annan Muhammad sallam ya zana, zai zama duk abin da kai tsakanin azhar da la'asar Allah ya yahe ma. Haka magariba, haka isha'i. Muna fahimta yan uwa? Mala ya ce wannan hadisi shi kuma hadisi na uku, Imam Muslim shine ya rawaito wannan hadisi. To kenan insha Allah ta'ala za mu saurara wa nan abin da muka karanta ne daidai, Allah subhanahu wata'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yahe mana baki ɗaya. Kenan inda akwai mai tambaya ko kuma wani da aka ji an yi kuskure, za a iya tunatar da mu baki ɗaya insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Idan aka zo da ƙarshe, sai mutum ya fara gabatar da rai sannan ya kawo tahiya.
Su ai tasbihin sai ƙarshe ake yin su. A sai ka yi tahiyya, ka yi salata annabi da wasu addu'o'i can daban, sannan ka yi wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Suka bar shi magana.
Ashe dai ba ni kaɗai ba ne abin ki ba.
Ba da
Eh.
Kenan guda biyu ne da wanda
Da kuma qabdu. Yawwa, daidai kenan, su ne haka. Da kai haka, hannuwa, ɗora hannuwa guda biyu haka, da kuma wanga shine wad'u, wanga shine qabdu. Ai mun karanta da ku can baya ko? Muna fahimta. Kuma duk wanda yake sallah hannu a sake, sallar shi tayi, amma dan yayi asarar lada. Dan uwa, in ka kama hannu cikin sallah, dan Allah mi zaka ragewa? Miye matsalar ka ciki? An ce ma annabi ya kama. Menene yasa kai baka so ka kama? Meye matsala? Ciwon hannu kake yi? Wani sahabi ne fa, annan Muhammad sallam ya gaishe yana cin abinci da hannun hagu. Mutumin nan da annabi ya gani yana cin abinci da hannun hagu, sai annan Muhammad sallam ya ce mishi, bawan Allah, ka ci abinci da hannun dama shine ya dace. Kun san me ya ce? Sai ya ce ma annabi bai iyawa. Annabi ya ce ƙarya yake fa, hannun shi na dama lahiyar shi lau, girman kai ne wai shi ka a ce an gyara mai kuskure ya ɗauka. Annabi ya ce to ci da hagun ɗin. Ya zara hannun ya ɗauko tuwon, hannun ya bar kwano bai kai baki ba, hannun ya mallake. A hamala annabi, a ba mala, ai ba abun wasa ba ne ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa musulmi duk abin da muke in dai kawai ku gane ha, ita sunna ba ruwanta kai dan izala ne, kai dan duk koma mi kake yi, kai musulmi ne, in dai an ce ma annabi ya ce to kawai ka bi shari'a annabi, ba ruwanka da duk wani mai shirme. Yo izala mi izala ita saba mu sunna ba kai wargi da ita immi ba tun kafin ta zo ake addini ba, balle dariƙa.
Tun kayan ta zo ake addini, duk abin da ba wai kai ko mazhaba abin da kake saba ma kai wurgi da mazhaban nan. Eh mana, wai an karanto ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce to amma Imamu Shafi'i ko Maliki ka shiga wuta wallahi. Yau ana ce ma annabi ya ce ka ce wani kai Abdullahi bin Umar, mun karantar da ku nan ko yana magana kan babu aikin hajji ifradi ko kawai sai wani ya ce mishi ai na ji ubanka Umar da abokin shi Abubakar sun ce akwai wannan aikin haji, sai ya ce subhanallah, inna ya rikice ya ce mutane kuna san Allah ya muna ruwan duwatsu, kuna san Allah ya muna ruwan masiha da bala'i, mi ya faru? Ya ce ina ce muku annabi ya ce, wai ku ce Umar ya ce, ku ce Abubakar ya ce, wai su wane Umar da Abubakar ana magana annabi sallallahu, to su wane ne Imamu Maliki da Shafi'i? A to wace ce izala ana magana annabi? Ce a'a izala mu annabi muke bi ba ke ba wallahi. Shikenan kawai. Ya kamata mutane kansu ya waye. Wai kaka ce a'a in ne kaza ai izala ke yo, ina ruwana da su, ni dai ba an ce mana annabi ne ke yi ba, can su suka sani. Su ma in sun yi koyi da annabi, kuma in ba su ba sun saba mishi. Muna fahimta yan uwa?
To yi kuma sakin hannu shi ma annabi ya zo.
Annabi bai saki hannu cikin sallah ba. Mun karanto da kunan baya. Annabi ya ce kun ga mutanen annabawa an muna umarni mu gaggauta sahur, mu jinkirta buɗe baki, mu ɗora hannunmu na dama akan hagun a cikin sallah. Annabi ya ce duk wanda ke sallah yana riƙe a hannun shi, ya ce yana sallah ne irin ta annabawan da suka gabace shi baki ɗaya. Annabi bai taɓa sallah hannu na sake ba. Duk malamin da ya ce ma annabi ya yi sallah hannu na sake, sai ka ce ina dalili. In ya ce ma Imamu Maliki ko Shafi, ka ce kai su aka aiko, duk da su ma ƙarya ce yake musu. Imam Malik bai taɓa sake hannu cikin sallah ba, sai lokacin da ya masarkin garinsu wani an naɗa musu wani sabon shugaba, ya ce ma mutane kan wanda ya yarda wannan shugaban ba mutumin kirki ba ne ba. Sannan shugaban ya ce kuma a zo a yi mishi mubayi'a, duk wanda ya warware mubayi'ar da ya mishi to akan matar shi, akan sakin matar shi. Imam Malik ya fito ya ce wannan ƙarya ce, bai isa ba. Sarkin yasa aka kamo Imamu Malik, aka dankara mai kashi, sai da ya kai bai iya kama hannun shi cikin sallah. Lokacin nan ne Ibnu Abdul Bari ya rawaito annan Muhammad Imamu Malik ya yi sallah hannu na sake saboda an baya kashi. Kashi kai zaka wa'azi ka ce ba ka shan kashi, ga su can sun sha kashi in gaya ma. Kwarai da gaske yanzu dukkan malaman nan mafi yawanci suna kallon shugabanninmu suna abin da bai dace ba, me suke tsoro? A ɗarme su ko a liƙa musu kashi ko? To hatta annaban an jehe shi sai da jini ya rinka zuba ga jikin shi kan wa'azi. Duk hikimarka wallahi baka isa ka gamsar da mutanen ba. Ni na san da yawa daga cikin malaman masu hikima kuma tsotsai ya sa an damke sa an kai su gidan kansu. Ko ba haka nan ba ne? Ba wai wayanka ba ne zai sa ka zamna lahiya, kai ka ga gaskiya kawai ba naka ba ne ba. Allah subhanahu wata'ala yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga ayoyin nan ku tuna mini inda yake cewa shi Allah zai isan mishi kariya ko ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbikum fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Sai Allah ya ce mi wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka, ba dai shari ba ne ba, dukka bar su su kama ka su liƙe su ida mulkin nasu, Allah ya wulakantar da su kuma kai a sako ka. Ko ba haka nan ba ne ba? Kuma duk malamin da aka kama wallahi sai kun ga kamun ya zama ɗaukaka gare shi, matuƙar da ya hito ya riƙe kan abin da aka kama shi. Akwai matsala. Ka aji a kama ka a liƙa ma kashi gidan kaso, sai ka hito ka ce jama'a ni ma na gane wannan sunnan yanzu dai ana iya ɗaga mu ta ƙafa. A in aka kama ka ka hito ka ce to muna nan fa wannan karatun namu da kwai shi, a sake kama ka a liƙe. Haka akan magabata. Ibn Taymiyya da kaji ana ta gai cikin rijiya ya mutu. Shi kasa an sa an hiddo an sa ƙarshe aka sa shi cikin rijiya ya mutu. Cikin rijiya ake zira mai abinci. Ibn Qayyim wanga da kake ji, a kun san menene? An mai sintir an hauda shi kan jaki, an rinka yawo da shi cikin kasuwa ana liƙa mai kashi kan ya karanta hadisa annabi. Don me kake tsammani? Kai zaka dawo aka ce ka zamna lahiya? A dole sai ka samu an zage ka. Yanzu misali, so yanzu ba so nawa muke karatu nan, kashi karatun kuma ya saba ma wasu daga cikin Ahlus sunna, to ganin ka kyalewa za su Ba na ce muku an nemi a hana wanga karatun da muke ba, wa muka zaga cikin karatun da muke yi? Mun kawo sunoni mun zage shi ko ɗaya, amma me yasa za a gaya ma mutane ne mi abin da ya biyo cikin karatu kuma a ce shine daidai, duk wani wanda ya ce nashi daidai ne a ce ƙarya yake yi. To wannan karatu ana yi mutane za su fahimta. Sannan kuma duk wani malamin wanda zai ce annabi ya ce kuma wani malami ya ce, za su yi watsi da maganar shi. To kenan kaga karatu ne wanda ba a bari ya tasiri, babu yadda za a yi, kawai sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mi ya so shi da alheri. Kun ji muna kiran suna wani mu ce wanga malamin da abin da ya daidai ne, a ko mu ce malam wani kaza yake ba daidai ba, a mine za mu buɗe littafi da mu yi karatu. Yanzu kamar bayanin da muka yi, an yi magana aske gemu, ko daga cikin mu akwai masu aske gemu, to sai in kalli huska kai in ce kai yayi daidai, ko ba haka nan ba ne ba, dan kai in saba ma. To haka ne ake da awar da kaga wani Alhaji da in ka wuce na ga ta malam ga wannan ashami mido, shikenan daga ya zuro gaban ka sai ka ce to tunda da kaga Alhaji na yi, sai ka ce in ka saki hannu cikin sallah ma yayi, in ka kama ma yayi, yana shishe ka babu yadda za yi, saboda in bai gayi ba in ya ce na Alhaji bai yi ba. To Allah ya kyauta. To wannan sai an tambayo shi. Alaikum assalam.
Malam, mutum ya samu rakawoyi guda biyu a cikin sallar isha'i.
Eh.
Yanzu wannan raka'o'i guda biyu da ya samu, ɗaukar su ne a farkon sallar sa ko ɗaukar su ne a ƙarshe?
To, sallar isha'i kace ko? Sallar isha'i rako'inta na ƙarshe ya suke?
Ana yin su ne a
A ɓoye. To shikenan. In ka ɗauko wa'ancan, a ƙa'idar sallar isha'i rako'inta biyu na ƙarshe shiru ake yi. To kai sai ka bayyana ka yan bersan sallar ko? Ka ɗauko harko ka maido shi ƙarshe. Annan Muhammad sallam ya ce ma za a daraktum fasallu, abin da kuka riske na sallah ku sallata, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kuce muku ku cika. Ita sallah cika ake ba ramka ba. Har wancan hadisin da ya zo kalmar faqudu in yana nihin a cika ne. Kuna fahimta? Amma za ka ji ko ba a jima ba na ta wani karatu ina zamne kawai sai na ji malam ya karanto ce in kai wannan ma yayi, in kai wannan ma yayi, don haka kaka ga wancan ya ka ce ma yayi ba daidai ba. Allahu akbar. To Allah ya kiyaye, ina masa sarada sai na ce malam ya kaza ya kaza ya ƙwarai ka gaskiya malam. Mutanen mu irin karatun da suke so kenan. Dole ne abin da kai ma malamin kake in ba daidai ba ne in ka zo ka gayi kawai, ko ba haka nan ba? Shine karatun kawai. Kawai ba wani a ce su hana kaza su hana kaza. Ka gane ita sallah cikawa ake ba ramkawa ba. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gai. Bismillah.
Gaskiya ne wannan wannan ɗaya daga cikin malamai wanda ke manya ma ne na ana ya ba da irin wannan abu.
Ni ma cikin mayan ne na ji, ba cikin ƙananan ba.
Eh, sai na ce to ya ne haka ga
Eh, kuma ka san miye ba haushi, zaka ji ya karanto hadisi annabi fa. Wai kuma sai ya ce in kai wancan yayi, to shi wancan nawa ne ne?
Gaskiya akwai gyara.
Wancan nawa ne ne?
Daga aljihun shi.
Eh, to kaga sai ka bar mishi kayan shi. Ka ce kai na annabi kake so tunda shi aka aiko ma. Allah ya fahimtar da mu baki dai. Shi yasa wannan da'awar da kuka ga ita ta sa aka kashe Malam Jafar. Ita ta sa aka kashe Malam Albani. Yau miya suka yi? Kuɗin wani suka ɗauka, mata wani suka ce suna so, wasu suka je suka kashe. Miye yasa aka kashe su? Saboda duk wanda ke daidai za su ce ba daidai yake yi ba. To mu kuma sai Allah ya kawo mu zamani wanda mutane su kawai kullun gurin su ya ne za a yi. Yanzu malamai akwai wanda daga cikin su wai shi ya za a yi yayi hikima cikin karatun shi da mutane da yawa za su rinka taruwa. Eh, na ruwanka da mutane, ko ba haka nan ba? Wata tsiya za su baka in sun taru? In Allah zai wuta da kai sun zo su riƙe ka. Shine Malam Albani ce wallahi Ahlus sunna, ya ce shi da yaga Ahlus sunna da bai aiki da sunna kawai kallon da yake wancan yayi asara. Kun san me yasa? Yace ni ga dan iska ya hika saboda shi ya gamsu da abin da yake yi. Ko ba haka nan ba? Yanzu mai shan taba zai kunna ta saman titi ya wuce yana haka, kai kuma kana da awa sunna amma baka aiki da sunna, ai ka cuci kanka. Sai munahici. Koko ka karanta hadisi kuma ka ce yaya? Yaji wani ya ce Bremen c'est pas la To Allah ya kyauta, kuma Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba baki ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya ko mun ɗacin ta, ya ba mu ikon binta, kuma ya ba mu juriya kan duk abin da zai biyo baya domin riƙo da wannan gaskiya. Kuma Allah ya gwada mana ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata kowa yake kanta. Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, Allah ya sa su huta, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani. Allah ya biya musu bukatocinsu na alkhairi, Allah ya raba su da kunya duniya da lahira. Ya Allah, duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mutumin da ke ƙoƙarin kawo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shiwa Allah shirye da shi, in kuma bai shiwa Allah ya muna maganin shi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tsare mu da duk sharrin abin da ya halitta. Muna roƙo Allah ya sa mu rayuwar mu albarka, ya sa mu iyalan mu albarka, ya sa mu kasuwancin mu albarka, ya sa mu sha'anin mu albarka baki ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, duk mutanen da za su ƙoƙarin kawo ma musulunci ci gaba a cikin wannan tahiyar da ake, ya Allah, duk inda suke Allah ka matso da su kurkusa. Ya Allah, duk wanda gurinsu su tabbatar mana da wani abu wanda ba musulunci ba, su tabbatar mana da wani abu san ransu ne wanda can baya shine aka faɗa da su, to Allah ka ƙara nisa da su cikin tahiyar. Ya Allah, duk wani wanda yake da tunani nami a ɗora mutanenmu kan wani abu, kan wata rayuwa wadda take ta saba mu addininmu da al'adarmu, ya Allah, in yana da ƙarfi Allah ka karya shi. In kuɗi yake takama da shi, ya Allah ka tsiyatar da shi. Ya Allah, in mulki yake takama da shi, ka ƙwace ma Fir'auna mulki. Ya Allah, wanda suka gabace su ma ƙwatan mulki aka yi a hannunsu, su ma ka ƙwace musu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.